Tun da dama ana zuwa tun shehu yana raye.
Wanda shi ya yi wafati kuma an sake biyowa.
Kuma gashi da shehi ya yi wafati kuma an sake biyowa.
Wannan ya nuna ana kan ahadi kenan.
Shehu ya ce wannan ya nuna ana kan alkawari kenan.
Kaga sai a gode wa Allah.
Shehu ya ce kuma ce alhamdulillah.
Kuma da irin wannan yanzu za ka samu ƴan uwanmu waɗansu irin wannan su ma suna taruwa suna tafiya kan harkar duniya.
Shehu ya ce za ka samu irin wannan, za ka samu ‘'yan uwanmu suna tafiya suna taruwa akan harkan duniya.
Ko harkar kasuwanci ko harkar siyasansu.
Ko harkan kasuwanci ko harkan siyasansu.
Amma ko kun taso ne saboda Allah.
Ya ce amma mu mun taso ne saboda zatin Allah.
Za ku ziyarci ƴan uwanku saboda Allah.
Shehu ya ce za mu ziyarci ‘yan uwanmu don zatin Allah.
Ɓangaren Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Ɓangaren Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Yana cewa haɗuwan ƴan uwa.
Yana cewa haɗuwan ‘yan uwa.
Ya fi askarai.
Ya fi askarai.
Ya ce don askaru in baka yi ba za ka biya.
Shehu ya ce domin askaru idan baka yi ba za ka biya.
Amma haɗuwa kuma shi kamun a haɗu, in an haɗu kuma sama sake irin wannan haɗuwa sai ya wahala.
Haɗuwa kuma shi kamin a haɗu, to idan aka haɗu kuma kamin a sake haɗuwa za a ɗan daɗe a samu cikin wahala.
Sannan almajiran Shehu Tijjani duka bayin Allah ne.
Shehu ya ce domin almajiran Shehu Tijjani gaba ɗayan su bayin Allah ne. Sun gode.
Duk wanda ya ga kanshi a cikin ɗariƙa ya gode wa Allah.
Duk wanda ya ga kanshi cikin ɗariƙan Shehu Tijjani ya gode ma Allah. Alhamdulillah.
Na ji maulanmu Shehu Hassan Cisse.
Ya ce ya ji maulanmu Shehu Hassan Cisse yana cewa
cikin bayin Allah.
Cikin bayin Allah.
Almajiran Shehu Tijjani.
Almajiran Shehu Ahmadu Tijjani.
Akwai wata fiska ma in ka ganta.
Akwai wata fiska ma idan ka ganta.
Insha Allah an rabauta kenan.
Insha Allah an rabauta kenan, ba mutum ba azaba.
Amma shi wanda mai wannan fiska shi ma bai san ma yana da ita ba.
Amma shi mai wannan fuskan bai ma san yana da wannan fuskan ba.
Amma cikin tijjanawan mu ne.
Amma Shehu ya ce cikin tijjanawan mu ne.
A cikin nan yanzu akwai masu wannan fiskoki.
Ya ce a cikin nan yanzu ma akwai wanda Allah ya azurta su da wannan fuska.
Kai sa Shehu Tijjani yake wasiya.
Shi yasa Shehu Tijjani yake yin wasiya.
Kar mu cuci junanmu.
Shehu ya ce Shehu Tijjani ya ce kada mu cuci junanmu.
Saboda kar a wannan cutan ka cuci irin wannan, ka cuci wannan bawan Allah. Kar a wannan zaman ka cuci
Kar a wannan zaman ka cuci bawan Allah dan uwanka.
Ka cuci wannan bawan Allah baka san shi bane.
Cuci wannan bawan Allah baka san shi bane.
To shi yasa ya mana wasiya.
Shi yasa Shehu ya mana wasiya.
Da son juna.
Da soyayyen juna dan zatin Allah.
Da yafewa juna.
Da yin ma juna yafiya.
Nan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin annabi yana cewa,
Hadisin annabi yana cewa,
soyayya ta tabbata.
Soyayya ta ta tabbata.
Ga wanda suke ziyartar junansu saboda Allah.
Ga wanda suke ziyartar junansu dan zatin Allah.
Komai nasu cikin abubuwan saboda Allah.
Komi nasu cikin abubuwan saboda zatin Allah.
Ubangiji watan wataran wani mala'ika ya ga wani bawan Allah.
Wata rana in ji shehu wani mala'ika ya ga wani bawan Allah.
Ya ce ina za ka je?
Ya ce ina za ka je?
Zan je ziyaran ɗan uwana ne saboda Allah.
Zan je ziyaran ɗan uwana ne dan zatin Allah.
Ya ce dan Allah za ka je?
Ya ce dan Allah za ka je?
To ka tabbata Allah ya karɓi ziyararka.
Ya ce ka tabbata Allah ya karɓi ziyaranka.
Kuma duka Da bishiyoyi da duk abin da ka wuce sun maka shaidan wannan soyayya saboda
Duka. Da duka da bishiyoyi da duk abin da ka bari sun maka shaidan cewa dan zatin Allah za ka tafi.
Saboda haka wannan hadisin nan da yake cewa,
Saboda haka wannan hadisin nan da yake cewa,
zaɓata wa mutum bakwai ranar al'arshi.
Mutum bakwai ranar al'arshi, ranar tashi alkiyama.
Ba za su shiga cikin zafin rana da za a shiga.
Ba za su shiga cikin zafin rana ba da zafi.
A cikinsu.
Shehu ya ce a cikinsu.
Akwai imamul adil, akwai shugaba mai adalci.
Ya ce akwai shugaba mai adalci.
Akwai saurayin da ya tashi cikin bautan Allah.
Akwai saurayin da ya tashi cikin bautan Allah.
Akwai namijin da mace ta neme shi da mababociyar daraja ta nemi lalata, ya ce yana tsoron Allah.
Akwai namijin da ma'abociya daraja ta neme shi da lalata, ya ce shi yana jin tsoron Allah.
Akwai wanda zuciyarsa ta dare da masalatan ta haɗu da mata ta kallu.
Akwai wanda zuciyar ta rere da masallaci, kullum cikin sha'anin masallaci yake.
Akwai wanda yake sadaka da hannun daman shi saboda ɓoye ta hannu hagu ma bata san me yake ba.
Akwai wanda yake sadaka da hannun daman shi saboda tsananin sadakan hannun hagu ma bata san yana yi ba.
A cikin hadisin na ƙarshe.
Na ƙarshe.
Rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi.
Shehu ya ce da mutanen da suka haɗu dan zatin Allah kuma suka rabu dan zatin Allah.
To shine wannan haɗuwar namu.
Shehu ya ce to shine wannan haɗuwar namu, gashi mun haɗu a nan.
Na tabbatar da hadisin manzo Allah.
Tabbatar da hadisin manzon Wanda annabi ke cewa ranar alkiyama.
Yace mu tabbatar da hadisin manzon Allah. Wanda annabi ke cewa ranar tashi alkiyama.
Waɗansu mutane za su tashi da fuskoki suna kyalli.
Mutane za su tashi da fuskoki suna kyalli.
Har a ce musu, a ce a waɗansu annabawa ne bayan annabi.
Har a ce musu waɗansu annabawa ne bayan annabi.
Sai a ce a wayannan waɗansu ne mutanen da suka haɗu saboda Allah.
A wa'annan waɗansu ne mutane wanda suka haɗu don zatin Allah.
Ba jini ya haɗa su ba.
Ba jini ya haɗa su ba.
Ba kabila ta haɗa su ba.
Ba kabila ta haɗa su ba.
Ba wani kasuwanci ya haɗa su ba.
Ba wani kasuwanci ya haɗa su ba.
Ba wani siyasa ba.
Ba wani siyasa ba.
Saboda Allah ka.
Saboda zatin Allah.
To alhamdulillah, mu gode wa Allah.
Shehu ya ce to alhamdulillah mu
Kuma wannan Allah ya mana arziki ne.
Allah ya yi mana arziki.
Ba abin da mu sai mu gode wa Allah.
Ba abin da za mu yi sai mu gode ma Allah.
Allah ya saka shehunan mu da alheri.
Allah ya saka wa shehu da alheri.
Allah ya tabbatar da mu cikin wannan tafiya ta Shehu Tijjani.
Allah ya tabbatar da mu cikin wannan tafiya.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, Shehu Ibrahim
Shehu Ibrahim yana cewa
yana cewa farin cikin mutum shine ya mutu yana batijjani.
Farin cikin mutum shine ya mutu yana batijjane.
Ya je ya samu Allah lafiya lau.
Zai samu Allah lami lafiya.
To mun gode wa Allah.
Shehu ya ce to mun gode ma Allah.
Allah mu tsaya kan abin da Allah ya mana.
Shehu ya ce mu tsaya kan inda aka ajiye mu.
Allah ya saka muku da alheri.
Ya ce Allah ya saka mana da alheri.
Inda kuma aka taso wannan tafiya, Allah ya sa a je lafiya a koma gida lafiya.
Yanda aka taso wannan tafiya, Allah ya sa inda muka nufa mu je lafiya lau.
Ma tafi lafiya.
Mu dawo kuma lafiya lau.
Insha Allah ta addu'o'i cikin Da'awatul musafir mustajab.
Shehu ya ce mi ta addu'o'i. Ya ce addu'a dai na matafi Allah na amsawa, yana sa ijaba a ciki.
Bare irin wannan tafiya.
Bal ya shehu ya ce balle irin wannan tafiya.
Kun bar iyalanku.
Mun bar iyalanmu.
Kun bar gidajenku.
Mun bar gidajenmu.
Kun fito saboda Allah.
Mun fito don zatin Allah.
Za ku je ziyara saboda Allah.
Za mu je ziyara don zatin Allah.
To sai a gode wa Allah.
Ya ce Shehu ya ce to sai mu gode ma Allah. Alhamdulillah.
Allah ya karɓa mana.
Allah ya karɓa mana.
Muna godiya da wannan ziyara da ta'aziyya.
Shehu ya ce muna godiya da wannan ziyara.
Alhamdulillah. Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatihi.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا. Makaranta Fatiha da salatul Fati kafa ɗaya saboda a cikin mu samu wayannan bayin Allah makaranta salatul Fati tare da su.
Shehu ya ce mu karanta Fatiha da salatul Fatihi saboda a cikin mu mu samu wa'annan bayan Allah mu karanta tare da su.
A'udhu billahi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya sauke ku lafiya.